Samud akahum saliha. Ita ne Allah ga malam.
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Lima tasta'jiluna bis-sayyi'ati
قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون.
Arsalna ila samud akahum saliha.
ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا فإذا هم فريقان يختصمون.
Allah ya ce hakika mun aiki Annabi Salihu zuwa garin Samudawa, shine dan uwansu. Allah ya ce da ya je ya ce ga abin da Allah ya ce. Ina ji dai da ko? Saboda haka sai fa izahum fariqani yaqtasim. Sai ga jama'a guda biyu, yanki biyu suna husuma da juna, musulmai da kafirai, masu son littafin Allah da wani littafin Allah. Sai Allah ya ce to, sai Salihu ya ce ya ku jama'a da lima tastajiluna bisayyi'ati qabla al-hasana. Ya ku mutanen Najeriya, me yasa kuke son mummunan abu kafin kyakkyawa? Wannan shine majority character na 'yan Najeriya. Ba su yadda su bi dokoki ba, a'a, kullum ne kai dai sai ka wuce kawai ba doka, ba zai yiwu ba. Saboda haka a cikin garin inda aka yi wannan bawan Allah, me Allah ya ci gaba Allah ramma?
لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون. وكان في المدينة تسعة رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون.
Yace wa kana fil madinati, a cikin garin Gadewa, a cikin garin Eh? A cikin garin Gadewa ko Jakun, to cikin garin Salihu akwai mutum tara 'yan iska. Ko ba iska ba ne? Allah ya ce masu barna ne a bayan ƙasa, wala yuslihuna, ba sa gyara. Mutanen kirki ne? Yanzu a garin nan mutum nawa ne? Ina kai biyar ko shida. Uncountable in the number. To me yake alarama?
قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهله وإنا لصادقون.
Kalu suka ce taqasamu billahi, rantsuwa da Allah za mu kwana mai mitin mu kashe Salihu. Da mu tambaye ku mutanen wannan gari, da wanda dalili za a kai Salihu? Barawo ne? Me ya ɗauka? Saboda yana isar da saƙon Allah. Me ya zo da mu nan garin? Ba mu zo da makami ba, ko bindiga ko takobi, amma mun zo da nukiliya da ya fi na Amerika, na Rasha, na London, na ko'ina, shine Alkur'ani, shine nukiliya. In ka taba mu ba za mu ce maka kuma ba, amma mun sani we are the agent of Allah. Kamar yadda security suke agent na gwamnati, in ka taba ɗaya daga ciki, you serve the consequence. To haka if you touch any malam, anybody wanda yake kira zuwa ga Allah, to gaskiya Allah is going to punish you. Ba zai barka ba wallahi, sooner or later. Saboda in dai kun tsara dokokin Allah, akwai taimakon Allah. Saboda haka suka ce a mitin kawai a kashe shi saboda ina isa da saƙon Allah. Sannan mu gaya wa ‘yan uwansa mu ba hannunmu a ciki. Wa makaru.
ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون.
Wa makaru, suka kulla makirci. Hana wa'azi makirci. Amma muna kira, ba ku gane ba ne, Allah ya gane da ku. A zo a tafi tare, wannan an yi wannan mai wannan bai cin nasara. Wa makarna makaran, sai muka mayan musu da sakamakon makirci. Allah shi ne. Allah ya ce wahum la yashkuruna. Allah ya ce ba sa maji a jikinsu.
Allah ya ce fanzur kaifa kana.
انظر كيف كان عاقبة مكرهم. إنا دمرناهم وقومهم أجمعين.
Yace ke mai karatu mai saurare, fanzur ba ga take note. Kaifa kana aqibatu makarihim, yaya ƙarshen makircin ya kasance. Yau kwana 70 daidai an yi makirci kai karatu. Yau baya. Fanzur kaifa kana aqibatu makarihim anna dammarnahum. Allah ya ce mun darkake su wa qaumuhum ajma'ina, da duk wanda ya sa hannu Allah ya tashi aiki. Allah ya amince a yi amincewar Allah. Araita alladhi yanhi.
أرأيت الذي ينهي عبدا إذا صلى.
Ara'aita alladhi yanha. Muhammadu, masoyin Muhammadu a garin nan da ko ina kaga wanda yake hana abdan bawan Allah Annabi Muhammadu, kai ma ka shigo. Idza salla, lokacin da zai salla, da wa'azi da sallah ai duk ibada ce. Allah ya ce yaya Allah rahma?
أرأيت إن كان على الهدى.
Ara'aita, ka gani, in kana, in ya tabbata ya zamo wanda ake hanawa ya isar da saƙon Allah, alal huda, ina kan shiriya. What is huda? The book of Allah is guidance, is huda. Al-Quran shi ne huda. To wannan da mai wa'azin, a wajen wa'azin da duk wanda ya miƙe, ba za ka ji wani ya ce jama'an ganewa ku je ku sha giya ko ku je ku zina, ba za ka ji ba har abadan abada. Saboda wannan Allah ya ce a hana. Mai wa'azi faɗa ya ce babu kyau, ya ce ku yi alheri, ku yi zakka, ku yi aure, ku taimaki ƴan uwanku. Wannan shine abin da Allah ya faɗa. Ara'aita in kana ala huda aw amara bit taqwa.
أو أمر بالتقوى.
Allah ya ce aw amara bit taqwa, kuma yana umarni ko yana umarni da kan takawa, a ji tsoron Allah, a tsara dokokin Allah, amma an hana ya sallah, ana shi wa'azi. Ya Allah ya ce?
أرأيت إن كذب وتولى.
Ara'aita, ka gani, in kazzaba, in ya karyata wancan din ya hana wa'azi, wata walla, ya juya baya. Alam ya alam?
ألم يعلم بأن الله يرى.
Yace alam ya alam, bai sani bane, bi anna Allah, lalle shi Allah ya yana kallon sa, Allah yana kallon ka. Dalili kuwa, bayan Allah yana kallon duk mai faɗa da Alqur'ani, yace wa inna alaikum lahafizina.
وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين.
Haka yace wa inna alaikum, lalle tare da ku, lahafizina, akwai security na Allah, akwai security na shugaban kasa all over the country. To kuma da security na shugaban kasa da security na gwamnan jiha duka kuma na Allah ina tare da su, su ne mala'iku. Shine wa inna alaikum lahafizina kiraman, masu girman daraja, katibina, masu rubuta aikin alkhairi da lada. Su waɗannan kuma ne ya alamuna.
يعلمون ما تفعلون.
Yace ya alamuna, suna sanin ma abin da tafa'aluna kuke aikatawa. Dan adam, you are in danger zone. Dan adam, you are in trouble. Kana danger zone. Ko da yake akwai mala'iku, duk abin da ke suna rubutawa. To ka hana wa'azi ko kai makirci kar a karanta Qur'ani, an rubuta. In kiyama ta tsaya, you are to judge yourself. Za ka gani a fayil ɗinka. Kaji ba, ara'aita in kana alal huda aw amara bit taqwa, alam ya'lam bi anna Allah yara. Kalla.
كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية.
Allah ya ce kalla, ga tsawa, tsawa daga Allah, bom daga Allah. Shi wanda bai son littafin Allah, wanda za a karanta Qur'ani ya ce ba za a karanta ba, la in lam yantahi, in bai hannu ba, kaga yana da chance.
Kar ka ƙara daga yau, la in lam yantahi, ya ce lanasfa'an bin nasiya. Allah ya ce za mu kama makwarkwada, za mu kama gashin kansa. Nasiyatin.
ناصية كاذبة خاطئة.
Menene?
فليدع ناديه، سندع الزبانية.
Yace nasiyatin kazibatin kadi'a. To kulluma Allah ya ce mai zunubi mai kuskure. To ga Qur'ani ya ce falyad'u nadiya. Ko shi waye a Najeriya, ko waye, ko mai matsayinsa, in dai shi babban mutum ne, ya kira sojojinsa. Za a buga da sojan Allah kenan. Falyad'u nadiya, ya kira 'yan banga. Duk wanda zai kira mai ƙarfi ya kira. Allah ya ce, a'a, Muhammadu, za mu taimake ka, ba mu ce ka kashe wani ba, ba mu ce ka yi zagi ba. Sanad'u zabaniya. Za mu kira mala'iku zabaniya a buga. Ka ma gansu ne? Baka gansu ba fa. Ashe kaga ba ƙarfi din kuma. Therefore all power belong to Allah. Duka power ta Allah ce. Amma kai Allah ya ce kalla la tuti.
كلا لا تطعه واسجد واقترب.
Allah ya ce kalla, ga tsawa, kai mai Qur'ani, la tuti, kar ka mai biyayya. Ba ka ba shi. Wasjud, wasjud waqtarib. Kai sallah, ka fuso ga Allah kai sallah. To ga Qur'ani littafin musulmi. Dan uwa, a ƙara haƙuri, mun ci nasara kuma muna ƙara cin nasara insha Allah.
Gaskiya ne.
Lokacin littafin ne ya ce huwa allazi ayyadaka bi nasrihi.
والذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم.
Menene? Yace huwa allazi, shine Allah, ayyadaka, ya ƙarfafa ka, ayyadaka Allah, ya ƙarfafa ka, bi nasrihi, da nasararsa. Ba ci nasarar ba?
An ci.
Alhaji Malam Dauda Gadewa, Malam Yakuba Jos, an ci nasara.
Gaskiya an ci.
Kaji, Allah ya ce huwa allazi ayyadaka bi nasrihi, sai ya ce wa bil mu'minina. Ya ƙarfafa mu ne, ya taimake ka Muhammadu da nasararsa. Wa allafa baina qulubi, kuma Allah ya daidaita tsakanin zukatan al'umma. Allah, albarkacin Qur'ani, ka daidaita tsakanin tafiyar ta Alqur'ani.
Amin.
Allah, duk wata matsala ka kawar da ta albarkacin Qur'ani. Yan uwa, mu zauna lafiya da juna, mu yi haƙuri da juna.
Gaskiya ne wannan.
Yau mu ne a gaba, mu ake kallo. Saboda haka kar wani malami ko wani almajiri ko wani ɗalibi ya yi sanadin wani abu ya faru ya saba Allah. Sai Allah ya ce law anfaqta ma fil ardi.
لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم.
Allah ya ce da Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, da ka ciyar da duk abin da ke bayan ƙasa ga baki ɗaya, ka ba kowa naira biliyon biliyon, Allah ya ce ba ka iya haɗa zukatan mu'minai. Shi ya kamata maluman mu na sama da na ƙasa da duk inda wani malami na Qur'ani yake a garin su, a local government, ya Allah godiya.
Gaskiya ne wannan.
Ya Allah godiya.
Gaskiya ne.
Ya Allah godiya. Be careful. Be careful. It is a great warning from the Lord of the universe, Allah. Warning to you. Everybody must be careful. Wallahi tallahi, ku hankali. Qur'ani ya wuce wasa. Kar ka yadda wani sanadin rabuwar kan Alqur'ani ka tashi aiki.
Allahu akbar.
Saboda ka tashi aiki. Let us tell ourselves a bitter truth. The truth is very, very bitter. Gaskiya ɗaci ne da ita. Mu ga kanmu. Dole mu ga kanmu gaskiya. Saboda ba mai wannan Qur'ani na Allah ne, ko naka ne?
Allah ya saka da alheri.
Qur'ani na Allah ne. Duk abin da ka gani a bayan ƙasa yana moving. Waye ko nawaye? Na Allah. Saboda haka innahu azizun hakim. Lalle Allah mabuwayi ne kuma shine mai hukunci. Kaji, mabuwayi kuma shine gwani mai hukunci. Kullum abin da ake fata, ku kalli annabawa da ikilasi da wane ne, da Allah ya ba su wata ni'ima da rahama, to su komawa suke suna godewa Allah subhanahu wataala.
Sauraka ko ina muke kuma ana iya mana makirci, amma mai haƙuri, ba mu ne farau ba. Yace kada makaral ladina min qabli.
الذين من قبلهم فلله المكر جميعا. يعلم ما تكسب كل نفس وسيعلم الكافر لمن عقبى الدار.
Kada makaral ladina min qablihim.
Gaskiya ne.
Hakika sun yi makirci, sun yi kulle-kulle, sun yi kulumboto. Suwaye? Waɗanda suka taho gabanin al'umman Muhammadu ko bayan ya wuce. Kai, 1970 dama a Najeriya can baya shekara 30 an yi kulle-kulle, kuma har yanzu ana ci gaba da yi. Shine makarar lazina min qablihim. Ya Allah ya yaya Allah ya ce falillahi al-makaru jami'a, mai da makirci na gurin Allah, amma fa wa sayalamul kafiru liman uqbata. Da sanin lazin nan gaba kaɗan kafirai wane ne zai shiga gida kiri-kiri irin na jahannama. Da bisa Allah ya ce kada makarar lazina min qablihim wa
من قبلهم فأتاهم بنيانهم من القواعد فكر عليهم السقف من فوقهم فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون.
Allah ya ce kada makarar lazina min qablihim, haƙiƙa sun yi makirci, kulumboto da kulle-kulle wanda suka taho gabanin wannan al'umma ko kamun fara wa'azin Qur'ani suna yi, Allah bai kasa a gwiwa ba. Fa atallahu bunyanahum, sai Allah ya ji wa gidan nasu minal qawaid ta foundation, bakarra alaihim as-saqaf, sai murfi auka suka tashi aiki. In kai security ne, in kai mai martaba ne, ko waye alhaji wani, sai Allah ya karɓa duk wannan matsayin. Me za ka yi kuma daga nan? Me kuma? Sai ka zama babban tsuntsu akan rama. Za ta ɗauka ko? Ka san mu daga Zariya muka fito, ba mu iya Hausan ba, mun dan koya kaɗa wajen Kanawa. Babban tsuntsu akan rama, dama post ne. Allah ja to na karɓe. Do your own, me za ka yi kuma? What do you think you take yourself to be and what are you? Na karɓe. Saboda haka Allah ya ce bakarra alaihim saqaf wa tahumul azabu min haisu la yashkuruna. Azaba ta je musu da inda ba sa tsammani. Allah yana da azaba nau'i nau'i ji Allah. Summa yawmal qiyamati.
ثم يوم القيامة يخزيهم.
Na'am.
ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم.
Allah ya ce summa yawmal qiyamati, sannan ranar tashin kiyama kuma bayan ana an karɓa position, an karɓa komai, yukhzihim, Allah yana tozarta su, yana wulakantar da su. Yukhzihim fa yaqulu, sai Allah ya ce, saurara da kyau, listen attentively, listen. Aina shuraka, ina abokan tarayya ta, allazina fihim kuntum tushaquna fihim, wanda kuka yi tsatsage saboda daga darajarsu. Wannan ya ce ni ina Imam Maliki School of Law, wannan ce ni ina Ahmad bin Hanbal School of Law, wannan ja ni ina waye ne School of Law. Suka raba addini mazhaba mazhaba da kungiyanci da littattafai kala kala. Littafin wannan ya fi wannan daɗi, wannan ya fi wannan daɗi. Ina suke abokan tarayya ta? Ina masu written constitution? Aina shuraka iya lazina kuntum menene fihim tushaquna fihim? Ina suke? Where are they? Qala allazina
قال الذين أوتوا العلم إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين.
Allah ya ce qala allazina utul ilma, sai wanda aka ba su ilimin Attaura, ilimin Injila, ilimin littafin Allah duka. Qala allazina utul ilma suka ce innal khizya yawma wasu alal kafirin. Wulakanci da tozarci a wannan rana ta tabbata ga kafirai. Saboda haka ‘yan uwa, ga Qur'ani, mutanen gadewa, ga Qur'ani, ga wata aya za mu ja mu tambayi duk malaman duniya.
Muna challenging malaman duniya ba da alfahari ba, amma da alfahari Qur'ani shine littafin addini guda ɗaya. We are not proud. Ba ma alfahari mun yi musabawa Allah. Saboda ba namu ba ne. Mai kuɗi da alfahari ka tsarin Allah. Ba naka ba ne. Mai mulki ba, the general. In kai ka saba Allah ba naka ba ne. Amma muna alfahari da littafin Allah guda ɗaya, shine littafin addini. Saboda Allah is the creator. He is the Lord of the universe, create every living things and non-living things. Allah shine mai creating. Allah create human being out of his mercy.
Gaskiya ne.
Therefore Allah is eternal. Allah cannot die. Kai ne mai mutuwa. Yace qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi.
قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين.
Ga tambaya kuma Allah ya ce Muhammad ya gaya wa duniya. Mu ma muna koyi da our teacher, our beloved messenger, Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, somebody who came from Saudi Arabia, Meccan city. Kaji daga Makka annabi ke, ba dan kauye ba ne. Duk ko dan America dan kauye ne a ka'idar Makka.
Gaskiya ne.
Da wani birni Kano. Ai gaskiya ne a rama. Kaji Qur'ani ya ce kul ka ce ara'aytum, ku bani labari kun ganku ma tad'una min dunillahi, abin da kuke bauta wasu Allah, da duk wani littafi da kuke karantawa in the name of religion, da sunan addini. In ma kana bautawa dan gunkin ka ne, ma tad'una min dunillahi aruni ma za khalaqu min al-ardi. Please show me me suka halitta cikin ƙasa. Akwai da ya kiyashi mai Buhari ya yi tururuwa? Bai yi ba. Ya yi zabo? Ya yi maciji? Ya yi kunama? Ya yi uwar dawa? Ka san wata ko? Ma za khalaqu min al-ard. Me suka halitta a cikin ƙasar nan?
Babu.
Ba sa. To am lahum shirkun fis samawati. Ko da su aka haɗu suka kawo wannan shi'a ɗinsu. Kamar yadda ake cewa a zo a zuba jari daga America, London, ina ne a Najeriya sama aiki. Ko su ma da su aka ɗaga sama, shirkun fis samawati.
Babu. Ba na haɗin gwiwa.
In sun ce babu, to ituni bi kitabin min qabli haza. Ku zo min da wani littafi kafin zuwan Qur'ani wanda ya nuna wannan da ni da ku muke sama da ƙasa, ku ƴan bautar Lata da Manata da Uzza. Aw asaratin min ilmi, ko wani gurbi na tarihi na ilimi. Sai ya ce in kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya. Ga Qur'ani.
Ba su da gaskiya.
Ba faɗa, ba tashin hankali. In ka ji zagi ma, to ta malami na na ƴan maraya, kura wa'azi ce. In mota ta ce brrr, sai kura. To shi ma mukan koma mai istighfari. Saboda mai da'awa ba faɗa, muna da moral lesson. Moral lesson. Ya ayyuhal ladzina amanu, ina kuke? La yaskar qaumun min qaumin.
يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون.
Allah saka da alkhairi.
Allah ya ce, "Oh you who believe, where are you? Are you around? Are you listening?" Ga Alƙur'ani.
Gaskiya ne.
Moral lesson ake cewa, moral lesson. Karantarwa ta tarbiyya. Muna da ita cikin Qur'ani. Malaman mu ga su a zaune, ba su taɓa cewa ku je ku kashe wani ba. Ba su taɓa gaya mana cewa an hana wa'azi mu fito mu yi zanga-zanga ba, wai muna neman shahada. Bulus kenan, man taraka bati siddan. Ka je ɗan sanda ya harbe ka taras, ka ce wai kai kana neman shahada? A wani addini? Allah da kai kishi ranka. Da an ce stop, karkai, karkai. Annabi Musa an yi mitin za a kashe shi. Ko ba haka ba? Aka ba da shawara, aka ce innal mala'a ya'tamiruna ilayka liyaqtuluka.
يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني من الناصحين.
Inni laka minan nasihin.
إني لك من الناصحين.
Saboda haka executive na gwamnatin kafirci a wancan zamani lokacin Annabi Musa, abin da ya faru masu duka ana nan an san me ya faru. Aka ce to waɗannan fadawa suna mitin za su kashe ka. Ne maka nisa ka fita. Inni laka minan nasihina. Ya zauna ya ɗaurin kai. Fakharaja minha.
فخرج منها خائفا يترقب.
Haka Annabi Musa kawai sai ya saranda sai fita kawai tafiyarsa.
Allah akbar.
Ba kai ba ka son ranka, nasiha muke. Su ma ƴan uwanmu ne suna claiming musulunci, a gyara. Ba mu zo don batanci ba, a gyara. A gyara. Wannan ba shahada ba ce. Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, oh you who believe, ya ku masu imani, maza da mata, don ka mallaki ilimi ko kuɗi ko sarauta ko abin duniya, to la yaskar qaumun min qaumin. Kada wasu mutane za musu mutane izgili. Taka ka wuce ɗan turin baro, yankan farce. Mind yourself. A'a, ahir alhaji, ahir malam mai ilimi, ahir mai mulki, the general. Asa ya kusa an yakunu khairan minhu. Me yawa ne duniya rawan ƴan mata na gaba koma ina? Sai ka ga gobe, sai Allah daga wancan. In kana takamar kuɗi ne, shi kuɗi ko ke kunkume ne baka yi ilimi ba, sai dash. Kyauta ce daga Allah, sai Allah ya baka. Sai ka karya wanda ya dago. Wala nisa'un min nisa'in. Haka matar shugaban kasa, matar gwamna, matar alhaji. Kar ki wa matar alaramma ko wani almajiri ko talaka izgili. Asa an yakuna khairan minhunna. Duniya rawan ƴan mata na gaba koma ina? Baya. Sai mijinta ya ci ƙasa. Almajiri ya sama. Kana ganin yana ɗaukar maka dako, yana wani ne kana igniza, yaro boy, come, yaro boy, go away. A'a, ai haƙuri Ngozi. Wannan yaro boy, ɗan almajirin nan, sai ya gina kamfani ki zo ki aiki. Kina ta sa, please, sorry. Aikin banza. Learn English, go school and learn. Ku san addini shine the most important. An turo mu dan addini ne. Saboda haka Allah ya ce wala talmizu anfusakum, kar ku rinka aibanta kanku. To ku kanku, kar ku aibanta kanku. Haka wasu wajen Qur'ani ma ba aibantawa. Wala talmizu anfusakum, wala tanabazu bil alqab. Kar ku rinka jifa da area of frustration ko kuma nickname. Sunanka Muhammadu Muhammadu. Sunanka Muhammadu Awwal Surajo Kurmin Gomo. Sunana Muhammad Awwal Abdullahi Kunkumi Samarun Zaria. Suna kenan.
Allahu akbar.
To kai ma haka.
Gaskiya ne.
Kada bayan alarama a ce to, Baptizo. Ka ji Baptizo. Ba ce Romario. Ka ji Romario. Ka ji ta kafiri. Ba ce a wannan shi ne Mighty Eagle. Wala tanabazu bil alqab. Ko a ce wannan shine Ranau ko ɗan taroro ko ciwake ko gadagi. Ba sunanka Muhammadu ba, me kai ka sa maka ɗan taroro kuma? Bi'sa ismul fusuq ba'dal iman. Tur da sunan fasikanci bayan imani. Amma in sunanka sunan Hausawa ne, Maguzawan Katsina da Kano, sunan ka Mati ko Mato, a tsaya nan za ka ga aljanna. Ko sunan ka Mati ko Mato, za ka ga, ko ɗan Ladi ko Ladidi ko ɗan Jummai ko ɗan Juma ko Jumare. A tsaya nan za ka shiga aljanna da kai aiki. Kai ko sunan ka Muhammadu, ko a garin Makka aka haife ka, amma kuma baka tsara dokokin Allah ba, za ka je ina? Idan ka tuba. Yace wa man lam yatub, duk wanda bai tuba ba da sunan fasikanci, a cikin moral lesson na sura Al-Hujurat, sai ya ce fa ulaika humuz zalimuna, waɗannan su ne azzalimai. Ko shugaban kasa ne azzalimi ko? Gwamna ne? To kai ga ka kana da imani, kana sa sunan fasikanci, Allah ce kai azzalimi ne. Kai ma ka bi layi kenan ko? Sauraka wannan ita ce moral lesson. Mu kula, Qur'ani bai zo da tashin hankali ba. Idan da mutanen Najeriya sun amince a littafin Allah, da sun zauna lafiya. Amma abin da yake faruwa shine Kiristoci da suka zo aka mai da su Kiristoci, to suna da Old Testament according to the Bible, suna da kuma New Testament. To sai aka cuso musu New Testament ta bayan gida, suka jefar da wancan Old Testament. Da suna riƙe da wancan, za su yi musulunci, za a samu sassauci. Mu ma muna da Old Testament, shine Alƙur'ani, ƙadimi zancen Allah. Sai aka cuso mana New Testament ta bayan gida, gashi ko ya tasiri. Yau in ka zo ka ce Ƙur'ani, ƴan uwanka musulmi su ce a kashe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A kashe kace ba. Ka san matsayin kashe rai guda ɗaya? Ka san umarni da Allah ya faɗa? Wala taqtulu nafsan
allati harrama Allah. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق.
Wala taqtulu nafsan allati harrama Allah. A shirka Allah ya ce kar ku kashe rai wanda Allah ya haramta. Ko ran waye. Illa bil haqqi, sai in rai ya kashe a kashe. Life for life, shi ma da shaida. Ba mistake a kashe. In ya yi shi intentionally shi ne za a kashe, ba mistake ba za a kashe ba. Akwai certain condition na diya, compensation. Ka ji rai important. Amma kai kaɗai ka ɗauko bindiga, you kill 100, you kill 50, 20, 21, har ma abin kunya saboda kai ƙaton jahili ne, kana cewa 10 na kashe, 20 na kashe. Ya za a yanzu? To a gafarta mun. Shi ne zai gafarta maka? Shi ne zai gafarta maka? Saboda it's too late to cry when the head is cut off. Ya ga zo hannu. Saboda haka addinin mu addinin zaman lafiya. Islam means peace, zaman lafiya. Qur'ani zaman lafiya a Najeriya. In mun dawo Qur'ani za mu zauna lafiya. In mun ƙi Qur'ani mun lalace. Sannan muna kira ga jami'an gwamnati manya da ƙanana. Manya da ƙanana, ku taimaki wannan addini. Akwai wani minista da aka naɗa a Federal Capital Territories. 'Yan boko da kuke sama, ku taimaki wannan addini. Ku yi kishin addinin, amma a karantar da su Alƙur'ani. Sukan haɗa faɗa. Wata ƙungiya tana nan a Najeriya, duk inda kuka yi kishi, ƙarƙashin ƙasa suna zamewa. Muna nan muna faɗa da Izala, da ɗariƙa, da Shi'a, da duk wata matsiya da wasali ƙasa. Ita ce ne. Aka yi mana tsakiyar da ne da ba ruwa. Na'am. A'a, wannan abu da ke so in kawo. Yawa, ma'ana ina magana generally musulmai. A ban dire ba tukuna. Muna faɗa da juna, amma aka yi mana tsakiyar da ne, wato na shigo.